Kai.
Na'am.
Ya za ka ce mana wani abu? A shirin za ka yi.
Kutumar ubanka.
Yawwa. A Eh, ai tun kafin ka zo aka bani labarin ka.
Ai ka ban tsoro ne wallahi.
Amma duk da yake sake gaya ma abin da ke tafi da kai. Amma fa ina da labarin ka fa. Sannu. Eh, dan aljini ka taka a wajen ne.
Ya yanzu haka?
Eh, dan matso nan, matso nan, matso nan. Me ke tafe da kai? Duk da na san abin da ke tafe da kai.
To in ka sani kawai ka ban maganin mana, saboda yanzu hakin da yake damuna ma ba zai bar ni in yi magana.
A'a, sake gaya min dai in ji abin da ke tafe da kai. Daidai ne da abin da aka gaya mun?
To, na ji ana kiran sallah. Dama kuna da masallaci?
A'a, nan gun can ne suke sallah, mu ba ma sallah.
To bara mu je mu sallah ko?
Wace ban gane, ka je dai kai sallah, ni ba na yi, kai kana yi? To ai sa abubuwan ka ba sa yi wa. Ai duk wanda yake zuwa wajen mu ko ai sallah ba ta karu ba. Ai ka hada Allah da waninsa. Ai ga gado na ga gadonka a wutar jahannama. In dai baka daina zuwa wajena ba, ni ma an ban watsar da wannan abubuwan ba, to gadon mu ɗaya za mu zauna da ni da kai.
Ni ma dai na ɗan san wani abin.
Eh.
Amma abin da nake so na fahimta.
Ai duk wanda ya haɗa Allah da waninsa ba zai ga nasara ba. In ka rungumi aljanu, to aljanu ne za su baka nasara. Shi ne wannan zuwan da kai aljanu suka ba labari, kuma akwai nasara da za ta tabbata in ka bi abin da muka gaya maka.
Yanzu kai boka ka san da haka, kuma ba haka shiga cikin gari ka nemi sana'ar nan ba. Ga walda, ga kai ko ba ka da ilimi akwai yan bijilanti da za ka yi, kuma za ka yi amfani.
Aikin banza shi bijilanti. Kaji shi, kaji shi. Babba kenan. Ya magani ya kawo, kai magani ya kawo, ba tafiya zai da kai ba. Magani ne.
Magani?
Eh.
To, abin da nake so da Allah mu yi magana fahimta.
Eh. To ina jin ka.
Ni ma daga wannan karan ba in ƙara zuwa gurin.
To menene? Kyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi. Kyale shi.
Wayo.
Bari haƙuri.
Waye riƙe ni?
A shi ne dan kuyanga ne. Dan kuyanga. Dan kuyanga. Kai dan kuyanga, ƙyale shi, magani ya zo karɓa. Me ke tafa da kai?
Wai kuwa ka ce bakonka annabinka, amma ni firgita nake na.
A to ai nan gun wajen firgitattu ne. Ai ba Allah a cikin nan gun. Babu Allah, babu Allah. Wannan ba masallaci ne na kusa da mu. Zazza ma da mun toshe lasfikoki.
Mu je mu yi sallah tunda Allah ya
Kai dai ka je kai sallah. Ni rabona da sallah yau kwana na 47.
Au, baka daɗe da daina yi ba ke.
A na ni na da abubuwan ne sai in dan fita kuma sai in shiga sai in dawo.
To Allah sa ka mutu a ciki dai.
A to mu je, ina jin ka. Gaya mana abin da ke tafe da kai.
Wallahi yanzu dai da kyar na samu na ci primary election.
Eh.
An zo secondary election na fahimci abokin takara na ya fi ni kyautatawa al'ummarsa.
Eh.
Kuma yanzu mutane ga baki ɗaya unguwa a hankalinsa a kansa yake. Taro fa muka gayyata na shugaban jam'iyya mu bakwai.
Eh, kuka ji.
Muka je gurin. Muka zauna a kan benci. Mai ɗaki na uku, ‘ya'yana biyu, sai ni, sai makoci na ma liman. Shi ma bashi nake bin sa, shi ke nan wa'anda suka zo.
Yanzu abin da nake so da kai, aiki za a yi maka gawurtacce.
To.
Yanzu ya za a yi mu samu jaki guda uku baƙaƙe.
Baƙaƙe?
Eh, baƙaƙen jaki za mu binne su ne da ransu.
Makoci na iya da su, bari in sa a iba wanda aka siya ko wanda za a ibo.
Kaji fa.
Me ce?
Kaji. Ta yaya za a samu ko ba za a samu ba?
Hello ɗan liti. Ka haura bangon gidan ja'e, wa'annan jakunan ka ebo su. Guda nawa aka ci?
Guda uku baƙaƙe.
Ebo shida, saboda ko da an samu ɗaya mai matsala, ebo shida.
Shida za a samu wajen To abin da ke so da kai, akwai magana ta jarirai ƙwaya 12 da za a kawo mana bayan jaki ƙwaya uku.
Shida za a samu. Wallahi muna da guda 40. Ai duk irin wa'annan abubuwa sai da na tanade su na fara shigowa siyasa. Aƙalla a yanzu haka ina ga
Yanzu jariran 40 kake da su a ƙasa a wajen ka?
Wallahi suna nan cikin kwalla.
To abin da nake so da kai, tun da akwai a kawo su, yaya za a yi so muke nazirin guda sai ta cika za a tafi Lagos a sawa mota wuta a tsakiyar daji. Bukata za ta biya, yadda mutanen nan suka mutu haka bukatun ka za su biya burjik.
Na taɓa yi ko wani zan ƙara yi. Ka san wanda za a tafi wanda aka faɗa a rediyo ɗin nan?
Eh.
Ni na fanka mata wutar ai. Shi ma wani
Kai ku dakata, ku dakata, ku dakata, ku dakata. Wannan ya zo da zance. Ka ce motar nan da aka banka mata wuta kai ka banka mata wuta.
Ni ne nan wallahi.
Kai ko me kake nema a duniya?
Eh, wannan ai primary election ne da za mu ci. Kawai ni ba wanne ya gaya min ba, ra'ayina ne na ce to ita fa siyasa nan sai ka cire imani.
Na gane.
Sai na banka mata wuta.
Na gane.
Sai da aka yi lodi an sa giya za a
Kuma kana sallah kai yanzu?
Eh.
Kana yin sallah?
Ba duka ba, ai ka san an ce a rinka selection.
Eh.
A zahar dai a rinka yin ta akan ka. La'asar ce kai ko?
Eh.
La'asar ka san aka ce duk iskancin ka ka bari la'asar ta wuce maka.
Eh.
To fa za ka ci kutumar ubanka a lahira.
To la'asar da kake yi?
La'asar nake yi.
Ba daidai kake ba. Wallahi ba daidai kake ba.
Ban gane ba.
Wallahi ba daidai kake ba. Ai ni tun da nake a duniya ban taɓa ganin da mutumin da ya fi ni rashin imani ba sai yau na haɗu da kai. Yanzu Jarirai 40, mota an cika da malamai da abin da ka sa abin ka wuta kawai saboda biyan buƙatar zuciyarka.
Me ya faru? To da ban yi haka ba yanzu ya za in fito primary election din? Kuma da ban ga nasara ba ya za in rinka bibiyar ku?
Yanzu kai akalla ka saka mutum nawa ka kashe a neman takarar da taka?
A yanzu a satin nan ko duka?
A da ka zo mu neman takarar ka har zuwa kai takwas ka sake maimaita, yanzu za ka sake takwas, mutum nawa ka kashe?
To ai ka san in ka je ka haɗa guri ka taka da mota.
Eh.
Ba ka san adadin mutanen, kawai dai na ji ihu. Trailer ce muka samu muka ba asibitin nan da ake kwantar da ma yara nan na baya.
Eh. Na gani na bayan na asibitin.
To ai mu muka ture shi da mota.
Na wannan da aka yi mummuna asara.
Ni nan fa Nan.
rayuka. Kawai saboda biyan buƙatar zuciyarka.
Boka, abin da nake so da kai da Allah me yi, kaga wannan shine siri ɗaya kwale. Wannan damar in ta wuce mu.
Eh.
Takarar nan ba za a ƙara tsaye da ni ba.
A ai kai mutum ya bi kama, in mutum ya bi kama ba zai tuba ba.
Kaga.
A'a.
Ni fa ka san na ce ma duk abin da kake so. Idan buƙata ta ta biya, kai ma zan biya ma buƙatar ka.
A ni ma na ba na buƙata.
A'a, tsaya da Allah. Ya za a yi ka ɗora ni akan hanya hai da harka ta zo ƙarshe kuma sai ka tsaya?
Wace hanya?
Ka ce in je na bin umarnin gida.
To a ba ai magana ba, ai kai ka daɗe a ciki ne. Kai wannan kai ka haɗe tarinka, wannan ɗan iska ne, ya fi mu iskanci, wannan ya kashe mutane sun kai miliyan.
Zan iya karyar wannan yasuwa.
Ai abin da ya fi wannan ma ya karya. Ai kai sai an jima.
A'a.
A to ai ni ka fi ƙarfi na wallahi. Alhaji, ka fi ƙarfi na, ɗan siyasa ne kai mara imani. Irin ku ne suka lalata ƙasa.
Hello? Ka sami bebayen? Yawwa, duk harshe za ka yanke musu.
Wannan gere da ɗan iska ne.
A'a, tsaya da Allah.
A.
A yanke musu harshe. Ƙwaya 100 yanzu sun cika, an samu na 100n kenan. To, yanzu ka ga wannan mutumin da ya ce na fahimci maganinsa ya fi aiki, wanda ya ce mu samu ruhin boka.
Wallahi wallahi a hakan nan na haƙura da ita.
Wallahi baka isa ba.
Wallahi na haƙura.
Ai yau dama Wububuɗin da kake yi, ai na san me kake.
A'a wallahi.
Rediyo kake kunna.
Wallahi na haƙura, na janye.
Wallahi sai an tafi da kai. Wallahi ni fa baraka cewa aka yi idan buƙata ta tafiya duk rashin imanin da na yi ruhin boka.
Ban gane A rasa wani za a nema sai ruhi ne. Ni wallahi bokan ƙarya ne.
Bokan?
Eh wallahi ihun ne wallahi wanda yake muka ne wallahi ga dan ba gashin mata ta ce wallahi da zaka.
Au da ba gashin ka ba ne?
Wallahi ba na ba ne ba gani ba. Wallahi sallah ma zan je ne, wallahi abinci nake nema. Wallahi abinci muke.
Na rantse da Allah, to da kai zan nemi abincin.
A dan Allah dan annabi Allah da kace maka.
Ku shigo da motar.
A mace mota
Ku shigo da motar mu sashi.
Dan mace mota za
Kai kamar shiru. Mai tintak din yadda ba za a san waye a ciki ba. Mai tintak din ku shigo da rubas.
Wallahi da ba ta ce ba haka nan. Allah ta auna rayuwata.
Na rantse da Allah da kai za mu cike, in ba kai ai ba mu ci zaɓe ba. Nawa na kashe ko kai nawa na baka? Kai kanka nawa ka ci?
Zan sa da gona ta.
Ka biya?
Eh wallahi wannan goma wannan.
Na rantse da Allah ya mun je kai sallah a gabana.
Eh wallahi da na in sallah zan dinga yi wallahi hamsu.
Duk ka ne muka ka susutar da ni.
Wallahi.
Duk abin da ka ce in rinka yi na rashin imani yanzu ka ce in je in mari mahaifina, hauka yake yi.
Ni bakin uwa ne a kaina ne wallahi.
Ka ce wai in daina bari suna cin abinci sau uku a gida ya sau ɗaya.
Wallahi duk bakin iyaye ne a kaina wallahi.
To na rantse ma da Allah.
Uwa ka maka su.
Yau sai ka gane kuranka.
Dan Allah ka daga mun kafa.
Na rantse da Allah ni tun da na yi mafarkin na mutu za a sa na wutar nan aka ce min wannan abubuwan da nake kulla ba daidai ba ne. To kai da ka dora na akan hanyar wallahi na rama akan ka.
Dan Allah da annabi Allah wallahi talla bakin uwa ne a kaina.
To mu je gun Sheikh Malam Aminu Daura. Ka gaya mai ka tuba a cike fom.
Wallahi na tuba.
In aka ƙara ganin ka a daji su hukunta ka.
Kaga wallahi zan je Hizba. Dama ina ta ji a rediyo irin aikace aikacen alheri da hukumar Hizba take. Sai kawai da badala kwanaki ma na yan Hizba mota wajen shida sun zo nan gun. Da kafa ta da kai, to yanzu za kai na kafar tuba wallahi.
Ƙawata kuma aminiyata. Haba amma me na yi maka?
Ko da na yi hakan ne saboda in yi muku abin da kuke so.
To ni ba na so idan kuma ba haka ba.
Bisa ita ce za ta dace da zaman.
Ni na auri kawai.
Menene abin haramci a ciki? Magana ce fa ake ta aure.
Duk wanda na ga ya iya ruku to shine mijinki.
Wani ma tukuna yaushe ma na haifi mahaukaciya ne ban
Ni dai kawai abin da na sani shine na san ina son ki, kawai kuma so nake aure ki.
Kawai ka fita daga harkar ta karɓi da ita, kawai ka zo mai rayuwar mu.
Da ya mana Kalisa.
Mama, rasa wadda zan yaudara sai mahaifiyata.
Wace hanya zan bi na daina jin raɗaɗin rashin haihuwa? Za mu kauce hanya ta wucin gadi.
Wannan magana ta kau.
Na shiga uku. Asiri na ya tono.
Shikenan sai yadda ta da kai.
Ki fita ki bani waje.
Kalisa ce fa.
Ce miki ne dama na samu taɓin ƙwaƙwalwa? Bare ki ce ba zan gane ki ba.
Ni ban ci amanar.
Mijin Aro zai zo muku ranar 2 ga watan Mayu shekarar 2024 a manhajar YouTube mai suna Gano Movies.
Mijin Aro,